Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama khairukum khairukum li ahli, wanda yafi alheri shine wanda yafi alheri ga iyalan shi. Sai ya ce wa ana khairukum li ahli, ni kuma na fi alheri, na fi ku alheri ga iyalaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa kaga ba hatsaniya gidan shi. Menene yasa mutuwar aure tafi yawa a cikinmu? Ko baka san cewa mutuwar aure ta fi yawa a cikinmu ba? Generally a duniya in ka tara mutuwar aure a wannan zamani a duniya gaba ɗaya, musulmai mu muke ɗauke da fiye da kashi 50 na mutuwar aure. Daɗa ballantana ka zo Najeriya, kashi kusan 70 na mutuwar aure a Najeriya yana cikinmu. Ba an taɓa cewa za a yi macin ɗin zawarawa miliyan 1 a Kano ba? Aka ce, eh, ai ya kamata a hana su, ai wannan tonan silili ne na cewa suke tona silili. Don me kuka sake su in ba kwa son su taru? To yanzu aka zo kuma sai aka samu gwamnati ta fara yin auren zawarawa. Yanzu kuma wata gwamnatin ta zo ta ce ba ta yadda ba, ba za a yi ba. Ta yanzu wanne ne daidai? A ɗauki kuɗin gwamnati ko kuma wani mutum ya ɗauki kuɗin aljihunsa ma ba na gwamnati ba ne, a yi wa mutane aure, a tara mutum 200 a ɗaura musu aure, a ba su, a biya wa mutum sadaki da kuɗin, a ba wa matar kuɗin kayan ɗaki, a ɗaura musu aure. Yin haka daidai ne ko ba daidai ba ne? Na? Daidai ne? Kana so amma? Kana so a zo a tara mutane a ce wannan bawan Allah Sani shina son mace, za mu ba shi ita, ga sadaki mun biya mishi. Ita kuma matar wannan ita ce Dudu, tana son aure, ga kayan ɗaki mun bata. Abin tambaya, kana ganin aka ma haka matar nan kana yin daraja gabanta? Ha? Kana jin akwai daraja gabanta? Kana da daraja a idonta? Ha? Namijin da baya iya biya wa kansa sadaki ya yi aure shine mijina, haka za ta dinga kallon ka kullum. Ni a fahimta ta, abin da ya fi shine a tara mutane a koya musu sana'a, a ba su sana'a su je su yi aure, ya fi a ɗaura musu aure sadaka. Wani ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana son aure a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi auren bayi da kokoko, amma akan ya karantar da matar. Wani ya zo roƙo wajen manzo Allah, manzo Allah ya ce a ba shi gatari ya je ya yi ice. Kullum mu zama masu zuciya. Ni dai a yanda nake ji, ba zan iya zama a cikin jama'a a ce gwamnati ta mun aure ba, ba zan iya ba. Da haka su wayanda suka yi niyan yin wannan abu kuma suke yi, Allah ya ba su lada. Amma al'ummar ta yi tunani a samo hanyoyi na farko auren makar ya mutu. In ba ku manta ba, na taɓa ba ku labarin aka tura liman da mai unguwa da baban wani yaro suka tafi neman auren wata yarinya. Shi wanda aka je a nemi auren yarsa ɗin bai rabe ne, yarinyar bai rabiya ce, uwarta bai rabiya ce, shi kuma wanda ya tura ba haushe ne.
To bayan an je an zauna a falon uban yarinya an gaisa, suka ce ga abin da ke tafe da mu. Mun zo ne muna neman ‘yarka, auren ‘yarka Kudirat. Ɗanmu ne ya turo mu nemi auren. Uban ya ce ya yi farin ciki, amma yana da tambaya ɗaya. Tun da kuke kun taɓa ganin Berabiya bazawara? Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, can dai suka ce a'a, ba mu taɓa gani ba. Ya ce to ni ina tsoron karin baku ‘yata ta zama bazawara. Ka fahimta? Kaga dai musulmai ne su, amma me yasa su suke da ƙarancin mutuwar aure? Me yasa mu muke da yawan mutuwar aure? A masallacin nan, matan masallacin da suke sallah a nan sun taɓa tunkara ta da cewa ya kamata a samar da marriage counseling a masallacin nan. Kuma wannan gaskiya ne. Kafin a ɗaura wa mutum aure, to a zauna da shi, a tattauna da shi, a ba shi shawarwari. Me ma auren? Me yasa za ka yi auren? Idan rigima ta taso da kai da matar, ya za ku yi? Duk wannan ba mu da shi. Kawai za a yi aure, sai ka ga auren bai daɗewa. Allah ya sa mu dace.